Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da saurare, ni ne naku Ɗan Bari Bari TV. Ku kasance da ni a cikin wannan bidiyo domin ji ko kuma sauraron halin da wasu mazauna gidan kaso a suke a nan ƙasar Libya, wato da cewar garin Giryana. Garin Giryana dai hanya ce mahaɗa ga masu zuwa ko zauwa. Haka ma a gidan kason mahaɗa ce ga masu zuwa ga ko zauwa, wanda kowane iri akwai. Wasu kuma daɗewansu shi yasa suka zama gwabraye a ciki. Masu hasashe na al'amura na yau da kullum suka ce mazauna ƙasar Libya kashi 85 cikinsu matasa ne, sannan kuma kashi 85 a cikinsu ma'aurata ne kafin su zo Libya. Amma wasu daga cikinsu zuwansu ke da wuya da suka shimfiɗa tabarma da niyyar zama da niyyar ƙin tashi su dawo gida. Hakan ya sa kashi 55 sun zama gwabraye, kashi 20 kuma an fara tafka muhawara da su, suna ta sa rana, ranar tana tsallakewa, suna da kaka ko kuma suna da damuna ko kaka, wasu kuma suna faɗin da layya ko kuma bayan azumi. Hakan ya sa wasu matan daga cikinsu suka hirgiza, suka sa ma mazan nasu lokaci, suka sa musu lokaci su dawo a daidai lokaci kaza ko kuma bakin aurensu. Hakan ya sa kuma wasu matasan daga ciki da niyyansu na ƙin zama gwauro ya sa suka hau mota, amma kuma hakan bai hana su zama gwauraye ba. Dalili kuwa shi ne an kama an garkame su a wajen gidaje kamar gidajen kaso na wajen su Giryana. Su kuma matan da suka ba su wannan lokaci da suka yi ƙoƙarin nuna ƙin ɗaukan ƙaddarar da aka kawo mazajensu, hakan ya sa wasu daga cikinsu suka zama gwauraye suna gidan kasan. Dama wasu auren a waya ne aka yi, ana gobe-gobe da jibi-jibi, har kuma abin ya kai maƙura da sawa rana, amma kuma sawa ranar bai ma su dukansu rana ba. Wasu daga ciki suna ta cece-kuce akan cewar rashin kula na ambasadansu shi ya sa wasu daga cikinsu suka daɗe. Wasu kuma ɓangaren ambasadodin suna nuna cewar suna so su yi ƙoƙari, amma kuma abin da yake kawo musu cikas, daga wani lokaci in suka tura saƙo ga niyyar za su zo su taimaka ma danginsu ko kuma mutanensu, wani lokaci ba sa samun haɗin kai daga ɓangaren hukumomin da ke Libya. Hakan ya sa wani lokaci suke ɗaukar lokaci kafin su taimaka musu. Amma kuma satin da ya wuce ma an hudda mutum 47. Bayan haka muna barar addu'a ga kowa, ga wanda ya ji wannan bidiyo, domin ya taya su addu'a Allah Ubangiji ya sa su fito lafiya. Sannan kuma mu yi ƙoƙarin yin takardu, yakan taimakawa. Ni ne naku Ɗan Bari Bari TV, ku kasance da mu. Mun gode da kulawa. A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun sankama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, Ɗan Bari Bari TV naku ne. Kuma muka tsaya ko?
Eh, haka nan na wallahi, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Da dama alhamdulillah, ya wajen?
Wallahi an gode Allah. Jiya kana cewa kun tafi niyaba ko me?
Eh, ba gajiya ba, ya kwana biyu sun sati da wuce ke.
Aha.
Eh, ni na je can niyaba.
A to kai me ya kai ka niyaba, ko wani kamun laifi ne aka maka?
Ba kamun laifi ba, ni hijira na ci ba nan wata 9 gare ni. Ko kamar an kawo mutum wanda bai jin larabci haka ba wuce. Ba ni ke tarjama, ka gani.
Okay.
Ni suka rubuta ɓangare. To ran nan da na je, bayan mun gama tarjama da sauran su, ka gani. Sai shi wakilin niyaba yake tambaya ta. Ni mene ne matsala da sai na gaya mai hijira na. Ya ce min wata nawa, na ce mishi wata na 9. Sai ya tambayan to ya safara ta mu ko babu wani hal da ake mana? Wallahi ma ba ci mana komai ba. Ka gani, sannan sai ke nan take tambaye na, na san Usman, na ce mishi na san shi. Sai ya kira shi.
Ba?
Eh, ya zo mun zauna da shi ma ya yi min yan tambayoyi haka, hannu nawa na ko kaza kaza.
Shi Usman ɗin?
Ka gane, shi a
Eh, kun gamu da shi gaba da gaba?
Ma gamu da shi mun gaba gaba da kai, sai ban kai magana na ba shi hannu.
Eh.
Kan ka kira shi ka ce mishi Usman wanda kun gamu da shi niyaba, ni ma sunana Usman.
Eh.
Eh.
To me ya ce maka?
Ha?
Me ya ce maka wajen hutar?
Da muka yi magana da shi, sai mishi kaga na abubuwa da yanzu shi suna buga abin gaba. Sai ce min sun turo sako tun wancan satin da ya wuce, amma har yanzu ba a ba su izinin zakuwa.
Eh.
Ka gani, wannan rana sai ce min amma suna tunanin kamar ga wanga Allah da ba a ba su izinin su to. To ya ce min sati ma ko ba su zaka bar sunan hidda mu ba, ya ce zai zako, za su zako nan ga su kira ni, to ba sun kira da su ko da suna mutane na ko ne inda ba su ba, amma sun amshi suna na dai, ka gani.
Eh.
To har yanzu kuma shiru na ban ba na da ya zo.
Lokacin da ya baka lokacin ya wuce yanzu?
To mu a cikin satin da bai wuce ba, to sun ce min wanga sati.
Okay. To kamar kai tarjaman da kake, kamar suna biyan ka ne ko kuma ya ne?
Wallahi ko dala ba su bani, kuma na sai zuwa sun kai 10. Ko dala ba su ban wallahi.
Kuma ba su 'yanta ka ba kan ko a sake ka ba, a baka wani lokaci wanda za a ce.
Na mama da ma da damu komai ba su min ba. Sai dai kawai su kira ni, kuma wallahi sun kira kamar Balarabe mai musu abin ga na English. Wallahi kuɗi suka bashi. Ni wallahi inda ma ko inda na ma sun kai ma da damu ko ibi ba su ba. Sai dai su kai mu kawai na.
To yanzu ku mene, kun kai mutum nawa yanzu a can?
Yanzu kamar nan inda muke. Mu nan muna da yawa, da yake nan ka san kamar gidan kwasu suna da yawa, gidan kwasu suna da yawa, ka gane cikin nan.
Eh, daban-daban.
Mu ne inda muke wanga wuri mun kai 40 ba sanan mu saura ba.
To kamar akwai wasu 'yan ƙasashe wanda ban da ku ko da 'yan Nijar ne?
A akwai 'yan ƙasashe, amma dai su suna yan ko 'yan kasa, akwai baki, akwai
Kamar kuna ganin ana hudda su ko wani abu haka?
Su dukan su yan abin da sun kai, 'yan tar sun kai da su, 'yan tar sun yi ta.
Eh, 'yan Chad su sun fita.
Eh, su dama su gaskiya ba su je ma sun zaka suna da, amma akwai 'yan Sudan da 'yan Misira yake gaskiya su 'yan kadiya na, ka gani, ba da suke da
Eh, su kamar masu laihi ne haka.
Matsala gare su.
Masu dogon laihi.
Masu laifi ne irin ba mu.
Eh, na gane dai.
Amma wallahi ko yanzu sun shigo na police mun ka tambaye su kaka su.
To yanzu ku menene kamar abin da takamaimai abin da kuke so safara ta yi muku yanzu?
Mu ta kamar mai abin da muka safara ta muna kawai mu ta hita taimaka ta hita mu sadaka fi sabilillah, suka mu gida ba mu masalli mu yanzu.
To insha Allah.
A taimaka mu a hidda mu saboda Allah da Annabi. Wallahi wasu ma cikin mu na arzikin su ma ya mutu ma saboda ka san mata ba hankuri gare su sai a hankali.
To insha Allah saƙon ku zai kai gare shi in Allah ya da ku dan ƙara haƙuri insha Allah.
Wallahi na rance hira ga da nake maka garan furan, ka gani nan na wata 9 ni da wata ban shima ba. Wallahi ban ga masu shekara da wata 4 sai masu shekara da wata 2.
Kuma duka hijira ne, ba wasu kadiya ba ne?
Kuma wallahi hijira na. Ni da na sha duba wata matsala gare shi. Yan wanda suka yan gari yamma riƙa ma mara gaita na daga wasu suka yan waya sai matsalolin su ba wasu masu kuma da ka ga sami da ka ɗan hijira.
To kamar yanzu mutum idan ya yi rashin lafiya ko wani abu ya ike yi?
Bayan kai rashin lafiya in baka da kuɗi sai da ka mutu. Wallahi.
Babu wani ƙoƙari da su suke haka?
Suna ɗan hidda mutum su ɗan sako maka wata ƴan bandeji su mai ko ɗan magani haka, amma da saura dai sai dai ka sai kuɗin ka.
Batun kai ku aiki ba, ana kai ku aiki ko kuwa?
Suna hidda mu aiki, wannan ai kullum sai da masana aiki. Wannan na wahala banza da shi sai hidda ku sai ku aiki kuma su mai.
To ya batun cin abincin ku?
Batun cin abinci, abinci babu shi. Sai dai ka sai da kuɗin ka, an kana da waya ka kira ɗan uwanka ya turo maka receipt. Nan su receipt suna yin bilnos.
Eh, kamar mutum
turo maka jini 20 10 za a baka. Hakan kana suka danga yi, wallahi in baka da abinci wanda za ka kira ɗan uwanka sai dai ka mutu. Kaga zuwanka.
To kuma
Da gidan mutum da 'yan Nijar na suna da haɗa da haka nan dai a ci tare.
Ana ta maleji. Yanzu a ciki akwai wanda kawai bai da 'yan uwa haka, wanda bai da lamba 'yan uwan shi kwata-kwata?
A nan cikin mu. A kowa nan da su wanda ba su ma san kowa ba ma cikin Libi, kawai sun zo dai na da tare da mutane, ka gani, kuma marasu da ko kuma wanda suka da yawan fahimi haka.
To dukan kama 'yan mahatta ne wanda aka kama ko kuma wasu daga masu zawa ne daga gida ko masu tafiya?
Babu wanda an kama cikin garin gari, sabuwa na muke yi, wanda duk wanda sun fito da Nijar masu sabuwa an kama. Sai wanda za su tafi a gida ko wasu ma nan sun ga su bakwai gida ma za su tafi an kama su gida ha, wallahi an kama su kuma gida su tsaya.
Kamar babu wani bugu dai wani abu irin wannan ko?
A gaskiya ba su tsakanin da Allah, sai dai mutum ya faɗa kuma ba su.
To mun gode insha Allah, saƙon ku zai kai insha Allah.
Allah ya muna ƙoƙari, wallahi ya taimaka mana ƙoƙari, wallahi.
Insha Allah.
Taimaka mana ƙoƙari insha Allah.
Na gode.
Insha Allah.
A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun san kama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, ɗan Bari Bari TV naku ne.